A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel na mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin koshin lafiya, insha Allahu ta'ala. A yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, kamar yadda muka ma yan uwa alƙawari za mu kawo Ismullahi Azim, to yau ma da izinin Allah, da yardan Allah, gashi mun samu dama mun kawo muku sirri na samun ijaba akan kowane lamari, kowace addu'a. Idan ɗan uwa yana so daga ya ɗaga hannu ya yi addu'a, tuni ya ga biyan buƙata. Idan kana aiki kana ganin sai a hankali akan lamarorinka, to don Allah ka taimaki kanka, ka jarraba wannan addu'a, ka riƙa yin ta akan kowace sallanka, koko a rana ka yi su ɗaya, koko a sallolinka biyar ka yi su a duk, ka yi wannan addu'a cikin sujadarka, koko ka riƙa yin ta akan kowace raka'a naka da za ka yi a kullum. Wallahi, wallahi ɗan uwa, ko ɗaga hannu ka yi, ba sai ka zauna ka yi addu'a ba, ka ce ya Allah ka min kaza, wallahi sai bukatan ka ta biya. Sannan kuma idan kana da wata buƙata da kake ta daɗewa, ta daɗe, kayi kayi ta biya, ta ki biya, wallahi ɗan uwa, ka tunkare ta da wannan addu'a ka gani, wallahi sai buƙatar nan ta biya cikin yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah. Wannan addu'a, ɗan uwa, ka ɗauke ta, ka kwafa, ka ajiye, sannan ka yi amfani da ita, zaka ga canji akan dukkanin lamurinka. Wallahi ko da aiki aka baka, kafin ka kammala aikin nan, wallahi za ka ga kawai buƙata ta biya, an kira ka an ce buƙata ta biya. Kai, wani lokaci idan ka dage da wannan addu'a, wallahi ko da aiki aka kawo maka, wallahi ko baka yi aikin nan ba, wallahi sai bukatan ka ta biya. Idan aka kawo ma aiki, wallahi ko da ba kai ga yin aikin nan ba, wallahi za ka ga an kira ka an ce malam, buƙata ta biya. Wannan addu'a mai girma, Ismullahil Azim. Wannan addu'a mai girma, Ismullahil Azim. Saboda haka yan uwa, kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar liking, sannan ka yi subscribe idan baka danna subscribe ba, sannan ka danna liking, ka yi sharing na wannan bidiyo zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana, insha Allahu ta'ala. Saboda haka ɗan uwa, ga yadda ake yin addu'an. Idan kana yin sallah, ka zo wajen sujada, idan ka yi sujada, sai ka faɗi addu'an kamar haka: Allahumma ya Aliyu, ya Azimu, ya Rahamanu, ya Rahimu, salli ala Muhammadu wa alihi ɗayyibina ɗahirina wa astajaba li da'awati, innaka anta ni'mal jalil. Allahumma ya Aliyu, ya Azimu, ya Rahamanu, ya Rahimu, salli ala Muhammadu wa ahlihi ɗayyibina ɗahirina wastajaba li da'awati, innaka anta ni'mal jalil. Insha Allahu ta'ala, wannan addu'a, ɗan uwa, idan ka dage da yin wannan addu'a, wallahi zaka ci amfanin wannan addu'a, sannan zaka ji daɗin wannan addu'a. Wallahi wannan addu'a, idan ɗan uwa ka dage da yin ta, wallahi zaka ci amfaninta kuma zaka yi godiya da sa albarka, insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata. Ga masu neman ƙarin bayani, za su iya mana comment ko su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allahu za mu duba kuma mu ba su ansa. Ga kuma masu neman ƙarin bayani, suna iya muna comment ko su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, insha Allahu ta'ala. Saboda haka insha Allahu muna nan dai za mu ci gaba da kawo wa'innan Ismullahi Azim domin amfanin yan uwa. Saboda haka wannan Ismullahi Azim mun ba da shi saboda Allah, saboda manzon Allah, akan dukkanin wata addu'a da kake da ita. Dan Allah ka jarraba wannan addu'a. Idan ka jarraba wannan addu'a, kai da kanka zaka ba 'yan uwa labari. Kuma dan Allah 'yan uwa, a taimaka a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su ma su amfana. Da haka muke cewa ma salam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a wannan channel mai albarka kuma a wannan majamu'a mai albarka. To da haka muke cewa ma salam.